Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Halin da Murja Ibrahim Kunya ke ciki bayan tuhumarta da ɓata tarbiyyar al'umma a jihar Kano. Babbar kotun shari'ar Musulunci da ke zama ta Agama PRP a jihar Kano, ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Nuru Yusuf Ahmed, ta bayar da umarnin tsare fitacciyar 'yar TikTok Murja Ibrahim Kunya a gidan gyaran hali, bisa zarginta da aikata ayyukan fitsara da baɗala da kuma tayar da hankalin jama'a. Mai gabatar da ƙara Aminu Abdullahi ya shaida wa kotun cewa hukumar Hisbar ce ta kama Murja Kunya sakamakon samun ƙorafe-ƙorafe daga al'ummar yankin Tishama inda Murja ke zaune, cewa tana tayar musu da hankali tare da tsoratar da su ta hanyar kawo musu ɓata gari da tsakar dare. Haka kuma wacce ake tuhuma tana amfani da kafafen sada zumunta tana yaɗa baɗala da fitsala bayan koyar da karuwanci da take ga 'ya'yansu. A cewar su, ke da kanki a cikin wani bidiyo da ya karaɗe shafukan zumunta na zamani, kin bayyana cewa ke ce shugabar duk wata karuwa ko 'yar kwalta da ke jihar Kano, in ji mai gabatar da ƙara. Cewarsa, laifukan da ake zargin da sun saba da sashe na 341 da sashe na 275 da sashe na 227 na kundin Penal Code, sai dai wacce ake tuhumar ta musanta laifukan da ake zarginta da su. Lauyanta, Barista Aliyu Umar Faruku, ya nemi kotun da ta bayar da belin wacce ake tuhumar, roƙon da kotun ta ki amincewa da shi. Kotun ta yi umarni da a tsare wacce ake tuhumar a gidan gyaran hali har zuwa ranar 20 ga watan Fabrairu shekarar 2024 don bayyana ra'ayinta game da batun belin. Wannan na biyo bayan wata bidiyon Murja Kunya da ya fito da ke bayyana kowa yana da burinsa na rayuwa, amma ita babban burinta ta zama magajiya, ma'ana tana kawarshin karuwai. Sai dai ba wannan ba ne karo na farko da hukumar Hisba ta gargaɗi matashiyar ba don ladabtar da ita, don har shara aka saka ta na tsawon kwanaki a kwanakin baya domin ya zama izina a gare ta nan gaba, amma ta yi kunnen uwar shegu ta ci gaba da yin abubuwan ta ba gaba ba barwa. A wasu ɓangaren wasu na murna da hakan, wasu kuwa na nuna alhalin hakan. Kasance tun asali suka yi wa Murja uzuri kwakwalwarta ya samu matsala. Hakan ne ummul ba'asin wannan ɗanyen aikin da take aikata. Da fatan Allah ya ƙara kare mana imaninmu, amin.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.